29 ne, a wani watan zai iya yiwuwa 25 ne. Saboda haka nan ku nema, ana so ne a raya waɗannan darere. To amma su abin da suke yi, daren 27 gaba ɗaya sai a taru. In aka taru sai a karanta Alƙur'ani mai girma a sauke shi. Malam ya ce wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Wannan bid'a ce wato muharrama da ijma'in maluma. Ba wai karatun Alƙur'ani ne ba kyau ba, a'a, a inda aka sa ne, ai an so ne kowa ya karanta nashi, ai ko kai ka yi, ni na yi, wannan ya yi, amma an mai da shi al'ada. Haka ɗin ya zama dole, ya zama tilas, ya zama wata ibada. Ya ce alama ya taduhun nasu fi dalika fi hadha zaman, akan irin abin da mutane suka sabar makansu, suka ɗauke shi al'ada a wannan zamani. Ba ma shi ne matsalan ba, in aka tsaya a karatun ma kaɗai babu damuwa. Za a iya cewa akwai wani wuri da za a ɗan samu mai, da za a ɗan samu fakewa. Sai aka kawo min ikhtilatir rijali wan nisa'i, sai ya zama kuma akwai cakuɓuwan mata da maza. Mata sai su zo su cakuɓa da maza. Wata tribil mutafahishi fil qira'ati ko fil qira'ati wal munaza'ati fiha ala wajhil mubahati. Koko ka ji cewa shishigi wannan karatun ya shiga na wannan, wannan ya shiga. Ba zan baka dama kai ka yi karatu ba ya zauna daidai, shi ma wannan ba zai bani dama na yi nawa ya zauna daidai ba. Domin wani idan yana karatu, to ta iya yiwuwa in wani yana karatu kusa da shi ba zai iya cewa komi ba. In wani yana magana, wani ya zo yana magana, to mai maganan wani ba zai iya faɗan komi ba. To wannan zai iya shawwasha shi ya fahimci koko ya kasa fahimtar abin da zai karanta ɗin. Alƙur'ani mai girma kuma ana buƙata kana karatunsa kana tadabburi ne. Kana karatu kana tadabburi. Ayar da ka karanta duka kai ka wa'azantu da ita, kai tukun mai karanta ta, ba wai ana karatu haka nan ba. To zai iya yiwuwa ina yi kana yi, ko kuma na zo domin na burge ka. Wasu na yi saboda su burge, wasu ma ba karatun ake yi ba. Za a karanta satara ta farko, a yi ta biyu, a yi ta uku, zuwa can a yi shiru, sai a koma ta ƙarshe, sai a juya warakan Alƙur'ani a karanta, sai a ajiye don a ce wane yana sauri. Abin da ake bukatan ba a yi shi ba. Abin da ake buƙata ɗin ba a yi shi ba. Sannan wal munaza'ati, sai ka ga mutane su zo suna musu bayan an zauna ɗin. Wasu na zaune a gefe guda a ce haba, ai wane kaza ya fi kowa saurin baki a cikin mutane. A ce a babu, yanzu ka tsaya ka duba. Sai a duba, to ka duba, ya juya, ya fi wane saurin baki. Ba a sani ba shi wane ma ba karatun yake yi ba. Sannan kuma wannan wadda yake jayayya da ɗan uwansa ba dacewa abin yayi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbai ridwanullahi alaihim, sai ga wani balarabin ƙauye ya zo. Yana zuwa da ya dubi Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya gasa masa magana. Ka san mutumin ƙauye babu ruwansa, shi zai iya gaya ma magana ya ɗauka kamar ba damuwa. Wai wani ne da ya zo daga ƙauye sai aka masa sauka, ya ci abinci, ya samu wurin kwanciya, aka ba shi kyauta. Da ya tashi zai yaba mai gidan, sai ya ce kai, Allah ya saka maka da alheri, kai fa ka zama kamar kare ne, mu kuma mun zama kamar wato kamar masu kamar 'ya'yan kwikwiyo waɗanda suke bin uwarsu. Kaga bai kamata ce ya siffanta shi da kare ba. To ba ƙauye kenan, babu ruwan shi, abin da ya zo masa a zuciya duka zai iya gaya maka, zai caɓa ma magana. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ransa ya ɓaci, sai annabi ya murmushi. Zuwa can balarabin ƙauye ya sake faɗin wata magana, Sayyidina Umar ya ƙara ɓata rai, manzon Allah ya murmushi. Balarabin ƙauye ya sake caɓa masa magana, Sayyidina Umar sai ya rama ya ce kai kai wani irin mutum ne, Manzon Allah sai ya fushi, sai ya tashi, sai ya shiga gida. Bayan ya fito, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulallah, an gaya min magana kayan murmushi, an sake gaya min magana kayan murmushi, na amsa, sannan kuma kai fushi ka tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a lokacin da aka gaya maka magana ɗin nan, mala'iku ne suke sauka suna rama maka. Duk lokacin da aka gaya ma magana, mala'iku sai su ƙara sauka akan waɗancan, sai su rama maka. Amma da aka gaya ma magana ka rama, to yanzu kuma jayayya ce. Mala'ikun nan gaba ɗaya sai suka tashi, shaiɗan sai ya zo ya zauna. Ni kuma bana haɗa inuwa ɗaya da shaiɗan. To kaga duk lokacin da mutane suke jayayya, shaiɗan ne zai zo ya zauna, ya hura wannan, ya hura wannan. To a nan ana so ne mala'ikun rahama su lulluɓe bayin Allah, amma kuma an zo ana jayayya, me kuke tsammani? Sannan suna yin jayayya a cikin wannan aikin ala wajhil mubahati, a bisa fuskan wato ana nuna kamar abin nan fifiko haka, ɗaukaka da sauransu. Kowa yana nuna cewa wato yana alfahari, yana alfahari da ɗan uwansa. Malam ya ce wa amma dai in khala ijtima'uhum an kulli hadhihi almunkarat fa huwa bid'atun makruhatun aw ja'izatun. Yace idan har wannan taruwa nasu ya kuɓuta daga dukkan irin waɗannan abubuwan ƙiɗin, ba a yin haka domin mutane su nuna wato ni ina alfahari da wani nawa, ko kuma a'a mutum ya yi alfahari ni ina da saurin baki, ko kuma a'a mutane suna jayayya a wurin. To malam ya ce wannan za a iya ɗaukan wannan aikin bid'a ne abin ƙi ko kuma bid'a ne abin so. Menene bid'a abin ƙi? Bid'a abin ƙi sun samar da wani abu wadda ba shi ya kamata a yi a wannan lokacin ba. Zai iya kai su zuwa ga me? Zai iya kai su su fada zuwa ga abin da ba a ce da su su yi ba. Ɗaya kenan. Bid'a kuma abin so, to a nan in dai har akwai wadda ya kyautata niyyarsa ya karanci Alkur'ani mai girma a bisa ibada, ba wai ya ɗauki wannan zaman dole sai an yi wannan zaman ba, to zai iya zama ja'izi. Wa fi sharhil mufida, ya zo a littafin nan na sharhul mufida, ya ce falyahdhar mimma yaf'aluhu ba'dhum fi lailati 27. Ya ce mutane su kula, su kiyaye cikin irin abin da wasu suke aikatawa a daren 27, wa huwa annahu yusalli bidarihi khalfahu wan nisa'u khalfahu. Ga wata bidiyar kuma, mutum zai zo sai ya yi sallah a gidansa, sai ya tara matan unguwarsu da wasu mutane, almaharim wa ghairuhunna, muharramansa da wasunsu. Wa yusri'u hatta yaqta kalimatil Qur'an, yayi ta sauri har dai ya riƙa kuskure a cikin kalmomin Alqur'ani. Wa mata khatama, a duk lokacin da yayi khatma ya ƙarasa karatunsa, lajjan nisa'u khalfahu bizagharid. Duk lokacin da ya gama ya kammala yayi khatma, sai mata su yi tafi ko kuma su yi sowa a bayansa. Wa yatanafasu ma'a jarihi, sai mutane su yi ta yin abin nan munafasa, suna yin rige-rige da makwabtansu. Alladhi yaf'alu ka fi'lihi, wanda yake aikata irin aikinsa, liyakhtima alqur'ana qablahu wa yasbiqahu thumma la yura'i illa al-khatma. Wadda yake yi shi ma irin nashi, wadda kuma baya so ya nuna wa mutane face sai khatma din ya gama. Wa ma khatama bi tilka sur'a, duk lokacin da ya gama da wannan sauri, Wal qalaq alladhi la yahduru ma'ahu fikrun zagharadat nisa'u wa dhahaba. A duk lokacin da ya gama irin wannan abin da yake zuciyarsa, shi dai babban damuwarsa ya sanya a zuciyarsa kawai, ya kwallafa a ransa, dole kawai sai wannan ya kasance ko sai ya yi, shikenan mata sai su zo su taru suna kallonsa kawai, ana sowa ko ana tafi ko ana guda ko ana wani abu mai kama da wannan. Abin da malam yake nufi a nan, waɗansu za su zo su taru ana yin sallah, watakila a nan ba a yi, amma in kuka duba a social media kamar akwai wasu bidiyoyi da aka tura kwanakin baya haka, irin mutanen Indonesia suna yin haka. Limami zai kama karanta Fatiha, amin, irin wannan yana nan yana yi, shi ma kansa ba zai ji waɗannan kalaman ba. Ya yi ruku'i, kafin na baya su yi ruku'i ya taso, kafin a yi sujada wato ya taso. Ina ji kun kalli irin waɗannan bidiyoyin. To irin waɗannan malam yake faɗa, wai kowa yana sauri ne, ni bari in rigayi makwabcina kammala Alkur'ani mai girma, domin a cikin waɗannan a dare ɗaya, a cikin waɗannan nafilfilin suke katma na Alkur'ani mai girma. Andi fewre waɗi a nder ay ko an sa ƙarya a ciki. To irin wannan wasu na yi, wadda kuma al'amarin ba haka yake ba. Ana buƙata in za ka yi sallah ka tsaya sai gaɓoɓinka gaba ɗaya sun koma inda suke. In kai ruku'i sai sun saba gaba ɗayansu. Farko tukun in ka karanci Fatiha, ka karanta ta aya aya, kana ganawa ne fa da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka ka karanta aya aya yadda ya kamata, da tadabburi da natsuwa, ka karanci sura, sannan ka yi ruku'i, ka ɗago daga ruku'i, ka je sujada, ka ɗago daga sujada. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya ana buƙatan su a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallah, ya cika sallarsa, ya cika ruku'inta, ya cika sujadarta, mala'iku za su ɗauki sallan a cikin ƙyalle wato mai ƙanshi, sannan za a bai wa sallar dama ta riƙa yi masa addu'a, tana cewa hafizakallahu kama hafistani, Allah ya tsare ka kamar yadda ka tsare ni. Za a buɗe musu ƙofofin sama su je ga ma'ajiyarsa su ajiye. Wadda koye sallah falam yutim ruku'aha wala sujudaha, duk wadda bai cika ruku'inta ba, bai cika sujadarta ba, za su ɗauki sallar yadda ka san za a ɗauki ƙyalle wadda aka share wani abu wadda ke da ƙazanta da wannan ƙyallen, za su riƙe shi a haka su tafi da shi sama, a rufe ƙofofin sama, ba za a ba su dama su haura da shi ba, su dawo da sallar, su dubi fiskansa, su jefe shi da ita. Allah maɗaukakin sarki ya mata iko ta yi ta cewa dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya walakanta ka kamar yadda ka walakanta ni. Haka ita sallar za ta yi ta faɗa. Wannan kuma ba a ce sallar nafila ko farilla ba, sallah aka ce. Kenan kaga ana buƙata mutum ya yi sallah mai kyau. Kaga idan ya ɓata me yayi kenan? Ya janyo wa kansa matsala, ya janyo wa kansa matsala. To ba damuwa, bari mu kare wannan sai mu tsaya. Wa mahma khatama bidhalika as-sur'a wal qalaq alladhi la yahduruhu ma'ahu fikrun zagharadat an-nisa'u wa dhahaba. Idan ya zo wannan abu wanda yake zuciyarsa kawai, wani abin da ya kwallafa a ransa, shikenan magana ta kare. Matan nan sai su ɗan yi sowa ko a ɗan yi masa tafi ko a yi guda ko wani abu mai kama da wannan, shikenan sai ya juya tafi, burinsa ya cika. Kar ka manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a ra'ahu Allahu bihi wa man samma'a samma'ahu Allahu bihi. Duk wanda ya nemi ya yi ibada domin duniya ta gani, sai Allah ya bashi dama a ganin, shikenan ba ya da wani lada kuma bayan shi. Wanda ya nemi domin a ji shi, sai Allah ya bashi dama a ji shi, In aka ji shi shikenan, babu wani lada kuma a ciki. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai mai duka ya kai mu gobe mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.